A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka wanda yake da taken Gidan Zahra salamullahi alaiha, wanda shiri ne da yake tunawa da juyayi ko kuma juyayi na abin da ya faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Yusuf Umar Judi. Akaramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma, Malam Muhammad.
Barkanmu da wannan lokaci, malam.
To barka ka dai, Malam Muhammad.
Sannan ku da zuwa wannan zaure mai albarka. To masu kallon mu masu daraja, idan ba ku manta ba, cikin abin da ya gabata, wannan shiri ne na biyar wanda a cikin jerin wa'annan shiri yake zo muku. Insha Allahu ta'ala kuma za mu koma cikin shirin mu gadan-gadan domin ya zama mun ɗora inda muka tsaya. A karamakallahu, assalamu alaikum mujaddada.
To wa alaikum assalam wa rahma, Malam, barka ka dai.
Mun sake dawowa zuwa gare ku, malam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم واللعنة على أعدائهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahu.
Yanguwa, assalamu alaikum, azama Allahu ujurakum wa taqabbal a'malakum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam Muhammad, kamar yadda kuka faɗa a zaman da ya gabata, zama na huɗu, mun yi ƙoƙari ne mu bayyana abin da yake shine waƙo da reality in kowace irin al'umma.
Akaramakallah. Na'am malam. Na'am. Na'am malam.
Allahumma illa sai in za a ƙaddara wata al'umma da za a tattara su su rayu duk cikar su waliyan Allah ne, wanda ya kama daga zaɓaɓɓun Allah zuwa annabawa.
Na'am. Zuwa annabawa.
Wannan kaga shine zai iya yiwa ya zama cewa an saba ma ƙa'idar yadda kowace al'umma take rayuwa.
Na'am.
Wa illa kowace al'umma da take da rayuwa, in aka samu wani mutumin da yake da wata ni'ima, ni'imar da ta kai a ce a cikin al'ummar ba wani mai irinta, wannan a bisa ɗabi'a zai samu masoya, zai samu makiya.
Na'am. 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 Tabbas wannan a zaune yake.
Wannan ɗabi'a ce ta kowace irin al'umma.
Ƙwarai da gaske.
Musulma ce ba musulma ce ba, ni'imar da yake da ita ta addini ce ba ta kowace iri ce, wannan ɗabi'a ce.
Musulma ce ko ba musulma. Na'am. Na'am. Na'am.
Babban misali kawai mutum duk wani mai ni'ima.
Ko da ma kuma malam ni'imar ba wai babba ba ce ba ta girma, ko zamantakewa yau da gobe za ka ga irin wannan yana faruwa.
Lalala malam, abin da nake so in ce yanzu duk wani mai kallon mu ya kalli unguwarsu, ya ɗauki kanshi ya ɗora shi, ya gani mi yake da shi, masoya nawa yake da su, maƙiya nawa yake da su, ya ga shi wane ne.
Na'am. Na'am. Yawwa. Ya ga shi wane ne misali. Aha, ya ga shi wane ne ko ma yadda ba shi kowa ba ne ba, amma ya ga yadda yake misali.
Yanzu ya kaddara shugabar mata ga baki ɗaya da aljanna ba wata macen da ta kai ta, ‘ya'yanta shugabannin samarin aljanna, mijinta mai raba wuta da aljanna, babanta khairu khalqillah.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am. Na'am.
Wannan a bisa ɗabi'a dole ya ce wannan gidan yana da makiya, kuma har a cikin al'ummar musulmi ɗin.
Na'am.
Kuma ba wani abu ba ne da wai kawai mutum la, har a cikin musulman sai wasu sun ga ko da manzon Allah ba su yi ƙiyayya da shi ba, amma sauran 'ya'yan gidan menene za su yi wannan.
Na'am.
Kuma wani abu ne sananne, shi yasa 'ya'yan gidan gabaki ɗaya ya kashe su?
Na'am.
Musulman ne, ai ba kafirai ba ne mana.
Allahu akbar.
So wannan kaga daga'in
Kaga malam, wannan shi yake tabbatar da abin da ake faɗa cewa akwai ƙiyayya ɗin kenan.
sosai mana, sosai mana, la akwai ƙiyayya ɗin
Wa illa in babu, ya za a ce misali musulmai su ne suka tashi domin kashe su?
haka. So wannan kaga so wannan a dunkule mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi, muka ce kuma hadisai ingantattu suna tabbatar da wannan abin da muka faɗa ba.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah shi ma ya faɗa bayan ya tafi to su shirya abin da zai auku ya zuwa gare su.
Kamar ƙwarai, kamar yadda zaman da ya gabata mun kun ambatan mana wasu hadisai wanda suka zo da wannan ma'ana ɗin, na'am, na cewa akwai bayan tafiyar ma'aiki cewa lallai akwai wanda za su zo, su kuma suna masu gaba.
Yawa wannan lafazi ɗin, yawa to yawa bayyanar da wannan dama akwai su, ɓoyewa suka yi
Ko da yake suna nan ma a lokacin, amma gabar ce bata zo ba. Sabida me? Sabida akwai wani bango da yake tare wannan gabar tasu.
wanda ya kare su.
In sun zo za su yi ta.
Yawa saboda haka bangon yana jayewa, to kawai manzon Allah yana gaya mai Imam Ali ku shirya.
Na'am. Na'am. Kamar suna jira ne dama.
Dama jira suke, ba kamar suna jira ba, hakikatan jira suke.
Na'am. Na'am.
Wannan muka faɗa cewa waɗannan mutanen su ne a istilahi da yaren hadisi ake kira da fatin Qurayshawa,
Na'am. Na'am.
ko kuma muka faɗi kalmar hadisi ɗin Qurayshawa. Illa kaga ba duka ba ne, la wani fati ne da a wancan lokacin ake kira da Qurayshawa.
Na'am. Na'am.
Illa mun zo bahasin akan cewa Yanzu mutumin da yake so ya yi bahasi a al'ummar musulmi bayan rubuta hadisi wanda bai nan hadisa ɗin ta auku, kada ya taɓa tsammanin wannan ƙiyayyar da aka nuna ma gidan Zahra salamullahi alaiha wai 100% malaman nan za su rubuta mishi ta zo hannun shi.
Na'am. Salamullahi alaiha.
La, ba zai taɓa yiwuwa ba.
Na'am.
Me yasa? Saboda waɗanda suka yi aiki ɗin fatin su ne ya ci gaba da
Na'am. Wanzu tafiyar da.
tafiyar da al'amuran al'umman musulmi. So saboda tun da fatin su ne, ba yanda za a yi su su rubuta ko su bari a rubuta, ko su su faɗa ko su bari wasu su faɗa.
Na'am. To malam, a daidai kan wannan gabar wasu su faɗa. Malam, a daidai kan wannan gabar da kuke ambatawa cewa idan ya kasance shi mai sauraro kai ya zaton cewa zai ga wa'innan abubuwan, ko kuma shi mai karatu zai gansa a cikin littafi birjik yadda yake zato. Ma'ana kenan dama ba mamaki ba ne, kamar yadda misali kaga Shi'a za ka ga mu muna faɗa muna cewa an yi kaza, an yi kaza. To kenan abin da muke faɗa yana nuna cewa gaskiya ne wannan abin kenan, tunda mu muna faɗa dama. Amma kaga misali shi mai karatu la'alla in ya karanta littattafansa, la'alla ko na sunna, ba zai ga wannan abun ba, ba zai ga ya fito masa fili ba.
La la la, ba shi nake so in faɗa ba, zai gani.
Na'am, zai gani.
Me nake so in faɗa?
Na'am malam.
100% abin da ya auku ba zai gan shi ba, amma akwai ɗan kaɗan da ya fito.
Ba zai gan shi ba. Na'am.
In ya bi ƙwaƙwafin al'amari zai faɗa. Wannan yasa ai na faɗa, ni yanzu duk bahasin da zan yi a wannan zama ɗin, me zan faɗa ne?
Na'am, akramakallah.
Abin da malaman sunna suka faɗa. To tunda komai ina faɗar shi, wannan yana nuna malaman sunna sun rubuta sun aje. Amma ni me nake so in ce, Malam Muhammad?
Na'am, akramakallah.
100% zallar abin da ya auku, haƙiƙanin shi da yawan shi da me ya auku da yadda ya auku, kada ya yi tsammanin da zato zai gan shi.
Haƙiƙaninsa.
Amma zai akwai wani abu ɗan kaɗan da ya fito.
Na'am.
Ka san wani lokaci in aka ce 50 an ƙi bari ya fito, 50 ya fito. Ta hanyar wannan 50 ɗin za ka iya gano sauran 50 fa.
Na'am.
La, a ƙadiyar nan ba haka ya auku ba. 10 ne cikin ta sai in aka kawo. Me ya auku Allah kawai ya sani.
Ba wai misali 50 ɗin ba ne ba da za ta iya baka dama ka gane 50.
Lala, ta yadda 50 ɗin zai zo baka dama ka gano 50. La, kawai wani ɗan kaɗan ne, 10 ne cikin 100 aka ba da labari.
Ajib. La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan 10 cikin 100n da aka ba da labari wanda ya fito, Malam Muhammad, kaɗan ce.
Kaga wannan nisbar shi kaɗan ce.
Wannan 10 cikin 100n da ya fito, shi ma aka zo aka daibaibaye shi da abubuwa. Wasu aka ƙone, wasu aka bar su suka wanzu,
Aka hukunta masu faɗa, wasu aka raunata su.
masu faɗa, ila akhir al-qa'ima. Wanda yasa a zaman da ya gabata mun ba da misali da Abdulrazak. A haska mana ibara, ya ce wala Abdulrazak asnafu hadisin kathir wa qad rahila ilaihi thiqatul muslimina wa a'immatuhum wa katabu anhum walau yaraw bi hadisihi ba'san illa annahum nasabuhu ila at-tashayyuʼ.
Na'am.
Kaga sun fara aiki. Wa qad rawa ahadith fil fada'il ma la yuwafiquhu alaiha ahadun min ath-thiqat, فهذا أعظم ما رموه به من روايته لهذه الأحاديث ولما رواه في مثالب غيرهم مما لم أذكره في كتابي هذا.
Na'am.
وأما في باب الصدق فأرجو أنه لا بأس به، إلا أنه قد سبق منه أحاديث في فضائل أهل البيت وآخرين مناكير.
Na'am. Wannan hadisin kamar shi kuka fara karanta a zaman da ya gabata.
Yawwa, kaga muna karanta wannan magana, malamin rijal ne ya zo yana sharhi akan magana, yana magana ta kawo akan Abdulrazak, yake cewa Abdulrazak yana da hadisai masu yawa.
Na'am.
Ya ce kuma sikoki a malaman musulunci da limamai, jigajigan malamai da amintattun malaman musulunci duk sun tafi gurin shi sun kwankwaɗe ilimi, kuma ba su ga hadisin shi yana da matsala ba, illa annahum nasabuhu ila tashayyu'i.
Na'am.
Shi ya ce musu ɗan shi'a ne, lala su suka ce ɗan shi'a ne. Me yasa?
Allahu akbar.
Shi malamin zai gaya ma. Ya ce saboda ya faɗi falalolin ahlul baita alaihi musallam da su waɗannan jigajigan malaman sun san cewa in muka yarda da wannan hadisan yana nuna fa mu canza aƙidan mu fa.
Alaihi salam.
Sai ya ce mimma la yuwafiquhu wa alaiha ahadun min athiqat. Waɗannan siƙoƙin duk ba za su iya karɓa abin da yake faɗa ba.
Allahu akbar.
Me yasa? Saboda yana da matsala, maƙaryaci ne. La la la, karɓarsa yana nuna cewa akwai buƙatar
Sai wanda ya shirya.
su aji aƙidarsu, su canza mazhaba, su canza makarantar aƙida.
Na'am.
Ya ce fa hadha a'zamu, ai karɓo su, ai su malamai ne, ai sun san me yake nufi.
Mujarradin su faɗe su yana nuna cewa su canja aƙidarsu ne, sun canja aƙida.
Fa hadha a'zamu ma ramahu bihi min riwayati li hadhihi al-ahadith.
Na'am.
Me babban laifin shi? Fadar falalolin gidan Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaiha.
Wannan laifin shi na farko.
Mm.
Wale ma rawahu fi masalib ghairihim, wannan kiyayya din da gaba din waɗanda suka iya bayyana, shi yana faɗa ko bai faɗa, shi ma yana faɗa.
Mm. Na'am.
Ya ce mimma lam azkurhu fi kitabi, ban ambata muku su a wannan littafin ba.
Mm. Na'am.
Wannan yana gaya ma wannan malamin shirye yake gaya ma? La, ba zai gaya ma ba.
Ba shirye yake ba. Na'am.
Ya ce amma ta babin gaskiya wanda shine muhimmi a karɓar hadisi, ya ce fa'arju annahu la ba'sa bi.
Mm.
Illa yana so ya ƙara jaddada ma wannan kazani ba yana da matsala. Me matsalar shi dan Allah? Faɗar falala ahlul baiti da faɗar ƙiyayyar da aka yi ma ahlul baiti alaihi wasallam.
Shi ne laifinsa.
Shi ne laifin shi.
Na'am.
Wannan malami ne da ya faɗa amintattu a musulunci da manya-manyan malaman musulunci gurin shi suka yi karatu, amma saboda ya faɗi wani ɗan kaɗan daga cikin abin da ya gangaro na abin da aka yi ma ahlul baiti alaihi wasallam, kalli yadda ake mu'amala da shi,
Na'am. Wai, shi ma kenan.
kalli shi yadda aka yi mu'amala da shi wanda bai kai shi ba fa. Wannan yana nuna ma me yasa suka je gurin shi, saboda ba su da yadda za su yi.
Mm. Na'am.
Wannan a haka me kake tsammanin zai zo? Hadda wanda ya rage din zai iso hannunmu? Allah ba zai iso hannunmu ba.
Na'am.
Wannan kaga sun kore shi. Wannan yasa su hakimu da na buga misali a muleka mu gani, na kawo malamai da yawa, su Imamun Nisa'i, su Imamu Shafi'i, da an zarge su da cewa menene?
Na'am. Na'am.
In shi'a ne.
'Yan shi'a ne.
Wani lokaci sakamakon faɗin falala, wani lokaci la bayyana irin wannan ƙiyayya.
Wani ya yi kaza
Imamun Nisa'i mai matsalar shi? Sun ce saboda yana gaba da waɗanda suka cuci Ali. Wani akwai buƙatar ƙarshe ma ya rasa rayuwar shi.
akan wannan dalilin.
Hakimu me laifin shi?
Na'am.
Saboda ya inganta falalar hadisan Ali na shine ya fi kowa a cikin al'umman manzan Allah banda manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ingantawa kawai fa, shi ma Zahabi ya inganta shi ba. Amma hakimu aka mai da shi dan shi'a. Zahabi menene? Zahabin shi ma yana cikin waɗanda suka mai da shi dan shi'a mana. Yana cikin waɗanda suka mai da hakimu dan shi'a, ya inganta abin da hakimin ya faɗa.
Kai.
Laifin shi na biyu suka ce yana da matsala da masu gaba da Ali.
Ajib.
So wannan ina ya zo? Alkamil fi du'afa'ir rijal na Jurjani ne, wafatinsa shekara ta 277, a haihuwar shi 20 da 207, wafati 365.
Mm. Mm.
Taqiqin Yahya ne, bugun Darul Fikir ne, shekara ta 1409, wanda ya daidai da 1988 gurin da aka buga. Bari littafin yana jizi 7, jizi na 5, shafi na 315. Wannan a babin misali.
Na'am, akramakallah.
A mai so ya kammala wannan bahasi din zai iya koma muleka mu gani, na faɗa, na kawo zantuka da yawa akai.
Na'am, akramakallah.
Wannan na uku yake cewa, a haska mana wannan misali na biyu, 357, ya ce Sallam ibn Abi Muti' min athiqati.
Na'am. Na'am.
Sami'tu abi yaqul Sallam ibn Abi Muti' min athiqat.
Wato malam kuna kawo hadisai ne wanda na'am.
La, ina kawo mazaje ne yanzu waɗanda malamai suka yi bayani, wanda malaman rijal suka yi bayani a kansu, wanda abin da nake so in tabbatar zai bayyana daga nan cewa hadda ɗan kaɗan ɗin to dai bai bai shi a kai.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am, na'am, na'am.
Yake cewa haddathana anhu Ibnu Mahdi, ya ce kana Abu Awana wada'a kitaban fihi ma'ayibu ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fihi balaya.
Mm. Na'am. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
فجاء سلام بن أبي مطيع فقال يا أبا عوانة أعطني ذاك الكتاب، فأعطاه فأخذه سلام فأحرقه. Wannan ya ce Sallam ibn Abi Muti yana daga cikin sukoki, amintacce ne, bawan Allah ne.
Na'am. Na'am.
Me aikin da ya muku gagarumi?
Na'am.
Ya ce baban shi ya faɗa, Abu Awana ya yi littafi, littafin mi yayi?
Mm.
Ya faɗi ma'ayiba ashabi Rasulullah, ya faɗi aibobin sahabbai
Mm. A cikin littafin nashi.
ne. Ya faɗi kawai za ka yare da ake a wannan zamanin, ya faɗi menene abin da aka yi ma, abin da fatin Ƙuraishawa suka yi ma iyalan gidan manzon Allah.
Ai, abin da yake waƙi. Na'am.
Kuma malam gaskiya ce, in dai mutum zai faɗe ta dole ne zai faɗi wani abu wanda ba ita ba ne ba mai son gaskiya misali.
La, to ai dama to dama ai dama maganar manzon Allah yana kuka, duk abin da manzon Allah ya yi kuka a kan shi, ai kai ka san ba ƙaramin al'amari ba ne.
Na'am. Ƙwarai kuwa, ya girmama.
Tun bai auku ba manzon Allah ya zauna yana kuka. Wannan yana nuna ba ƙaramin al'amari ba ne. Akwai wani jarumi da ya kai jaruntar manzon Allah, akwai wani wanda ya kai haƙurin shi, akwai wani wanda ya kai shi jura al'amura, amma a haka ya tsaya yana ta kuka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Babu.
Wannan yana nuna ma ba ƙaramin al'amari ba ne.
Yana takaicin abun.
Yana takaicin abin tun bai auku ba.
Allahu akbar.
Ya ce ya faɗi aibobinsu, ya ce bari in taƙaita ma wa fihi balaya, kawai bala'o'i ne a ciki.
La hawla wala quwwata.
Ƙarya ya faɗa? Kalla, ba su ce ƙarya yake ya rubuta ba.
Na'am.
Sallamu ya zo ya tarar da Abu Awana, yake ce mai da Allah littafin nan da ka rubuta ba ni shi nan, yana ba shi ya banka mishi wuta ya ƙone shi. Yanzu kana so ka yi bahasi waɗannan, kaga me yasa wasu abubuwan suka zo a gurin su har suka iya rubuta littafi?
Na'am.
Wani yana nuna ma ɗan kaɗan ɗin da ya zo hannun waɗannan malaman har sun yi littafi a kai.
Ɗan kaɗan ɗin.
Mu yanzu ya zo muna
Kalla.
an ƙona abin da ya rubuta.
Na'am.
Wannan a ina ya zo? Ya zo ne al'ilal wa ma'rifatul rijal na Ahmad ibn Hanbal ne, Abu Abdullah Ash-Shibani. Wa yake ba da wannan abin gaɗin? Ahmad ibn Hanbal ne.
Na'am.
Bugun Maktabatul Islami ne, Darukhani Beirut da kuma Riyadh an haɗa ne. Bugun Maktabatul Islami shine Beirut, Darukhani kuma shine na Riyadh.
Na'am.
Ba shi bugu na farko shekara ta 1408, 1988, ta hakikin Wasiyallah ibn Muhammad, Waliyullah ne ibn Muhammad Abbas. Littafi yana juzu'i 3, juzu'i na farko shafi na 253.
Shafi na 253. Na'am.
Wannan kaga abin da ya zo, wannan kaga Imamu Ahmad ne yake faɗa, wancan Jurjani ne, wannan kaga suna cikin daɗaɗɗun mutane.
Na'am.
To suna gaya ma tun a lokacin su ya al'amari yake, tun a wancan lokacin nasu da sauran abubuwan ba'i da halaka su ba, ya al'amari yake.
Tun ma a wancan lokacin ke. Na'am. Wanda ya kalato ya kalato ɗan burbushin burbushin ya samu ya haɗa ire-iren su kaga.
Kaga wannan yana nuna ma yanzu adadin wanda ya zo a hannunsu ya zo hannunmu zai zo?
Na'am.
La, ba zai zo ba, tunda da an ƙwaƙƙo ne wasu da an ce 'yan shi'a ne.
La, ba zai zo ba. Ba zai zo ba. Wanda ya samu ma malam a wancan lokacin shi ma ɗin wanda bai iya samun duka ba ya tattara ya tattara, amma shi ma kaga yadda aka mu'amalance shi.
Ya tattara mane su ma ai ba duka ya samu ba, ga yanda aka yi mu'amala da shi an ƙone.
Eh, na'am. Shi ma wannan wanda aka iya faɗa ne aka jiyo misali.
Wanda suka faɗa, wanda aka faɗa cewa an ƙone ba, wanda aka ƙone ba a faɗa ba, wannan kaga Allahu a'lam.
Eh, na'am. Wanda ba a faɗa ba, wanda kuma la'alla wani ma maybe bai tsaya iya ƙone littafin ba maybe wani. Na'am.
Wannan kaga aka gangaro zo lokacin Zahabi, ana zuwa gurin su Zahabi su ma suka ce hadda abin da ba wai bai kai wannan ba, kawai wani sahabi ne ya zo manzan Allah ya ce ga yanda za a yi, ya ce ya yi abin da yake ya saba ma manzan Allah.
Na'am. Akramakallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Zahabi ya ce hadda irin wannan a tattara shi a daina ruwaita shi.
Shi sahabin ya yi abin da ya saɓa wa.
Manzan Allah ya ce ga yanda za a yi, sahabin ya zo ya yi saɓanin abin da manzan Allah ya faɗa, shine Zahabi ya ta da jijiyoyin wuyan shi.
Na'am. Shi kuma saɓanin abin da manzon Allah. Akan cewa dan me?
Me yasa za a rinƙa ruwaita wannan abubuwan? Ya kamata a batar da su, a daina gaya ma al'umma shi.
Na'am.
Wannan kaga tun lokacin su Ahmad ibn Hanbal suna ba da labarin kafin su zo an ƙwaƙƙona wasu, su ma sun zo sun ba ku labarin an ƙona wasu, an zo an maida wasu 'yan shi'a.
Na'am.
Wannan yana nuna ma adadin ruwaita hadisan yana menene raguwa da rubuta su.
Raguwa.
Su Zahabi sun zo menene sun ƙara matsina billah,
Na'am. Dama tun a farkon al'amari malam an dakushe abin tun a farko.
an dakushe mana. Sannan waɗanda suka rubuta hadisan nan maƙiya waɗanda aka cuta ɗin ne,
Na'am. Na'am.
kuma waɗanda suke al'amarin ya auku bayan sun tafiyarsu an ƙone na ƙonewa ruwayoyin, waɗanda suka ɗan bayyana wanda kuma dole ne dama wasu su bayyana, malamai suka shigo hannun malamai su kuma aka rinka bi ana ƙwaƙƙonewa, ana ma malamai laƙubba.
Na'am. Na'am.
Wanda ya gangaro ya fito daga manya-manyan malaman ya zo gurin su Zahabi, su ma suna neman duk baki ɗaya su hana shi ya iso hannun.
Allahu akbar. Kai.
Zahabi yake cewa bal yutawwa wala yurwa kama taqarrara an al-kaffi an kathira mimma shajara bayna as-sahaba wa qitalihim wa ma zala yamurru bina dhalika fi ad-dawanin wal kutub wal ajza Walakin aktharu dhalika munqati'un wa da'ifun wa ba'dahu kadhibun wa hadha fima bi aydina wa bayna ulama'ina fayanbaghi tayyuhu wa ikhfa'uhu bal i'damuhu litasfuwa al-qulub wa tatawaffar ala hubbi sahaba wa taraddi anhu وكتمان ذلك متعين على العامة وأهاد العلماء، وقد يرخص في مطالعة ذلك خلوة للعالم المنصب العري من الهواء بشرط أن يستغفر لهم كما علمنا الله تعالى حيث يقول والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا zuwa ƙarshen aya.
Na'am. Na'am. Wa ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na'am. To malam, ko za mu bari mu je hutu sai mu ɗora inda muka tsaya.
La la mushkila, mun dawo hutu, la mushkila.
To malam, masu kallon mu masu daraja, insha Allah za mu je hutun kankanin lokaci kafin mu dawo kuma mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri namu na Gidan Zahra salamullahi alaiha. Shiri ne wanda yake tunawa da abubuwan da suka faru ga Sayyida Fatima salamullahi alaiha bayan wafatin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insha Allah ta'ala za mu ɗora inda muka tsaya. Akramakallahu, kafin mu tafi hutu kun fara karanto mana wani matani na hadisi, sai ya zama lokaci ya mana halinsa mun tafi hutu.
To malam, kafin mu tafi hutu mun karanta abin da gangaren Hafiz Az-Zahabi ya faɗa.
Insha Allah za mu so mu koma. Na'am. Na'am.
Bayan ya kawo wani abu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka faɗa, wani sahabi ya saba mai manzon Allah, to wannan ne yasa ya tada jijiyoyin zuciyar shi
Alaihi wa sallam. Na'am. Akan cewa dan me zai kasance haka?
cewa nesa bal yutawwa, cewa wannan abubuwa din ba kawai ba a la'akari da irin waɗannan zantukan ba, za a naɗe su ne, wala yurwa, kuma ba a ruwaita.
Na'am.
Ya ce me yasa ka ce kar a ruwaita? Ya ce saboda ya tabbata cewa mu kame bakinmu na abin da ya gudana tsakanin sahabbai.
Na'am. Na'am.
Allah ne ya ce ku kame baki, kalla ba wata aya da ta faɗa.
Ko manzon Allah ne ya ce ku kame.
Manzon Allah ne ya ce ku kama baki, kalla ba wata aya da ta faɗa.
Na'am.
Akwai wani malami da yake kama baki? Babu shi a duniyar musulunci.
Na'am.
Duk malaman nan da suke cewa kafa kawai, akwai wanda shi ake so da ta'abirin wani malamin sunna ya ce kafin da ake faɗa mu wa kan mu adalci, kafu ne akan wa?
Ko malam, na'am, akramakallah. Akan manzon.
Akan sahabbai, ko kuma akwai sahabban da su ne ba masu ayi magana akan su.
Na'am.
Wa illa akwai wani malami a duniyar sunna da yake kafu? Babu shi. Zai zo ya ce ma a yi kafu, in ya zo tafsirin Alkur'ani aka sha giya, ya ce ma sahabi wane ya sha giya.
Ƙwarai. Wasa shi ya yi kafu?
In ya zo magana zana mazana ci, ya ce sahabi wane ya yi zana, an yi mishi bulala.
Shi, na'am.
In ya zo magana ya ce Ammar ibn Yasir ya yi kaza. In ya zo ya ce Abu Zarr ya yi kaza. Me yasa in dai kafu kafu ne, mu zo mu yi kafu ɗin nan?
Na'am.
Akwai wani malami da yake kafu?
Ƙwarai.
Kawai a baki ne, illa kawai akwai wasu mutane da mu su ne ba ma so a yi magana, muka kirkiro wani abu sunan shi menene?
A baki ne. Na'am. A kansu. Na'am.
Kafu. Wa illa akwai wani malami da yake kafu?
Kafu.
Babu shi alal itlaq.
Na'am. Na'am. Ko kuma malam in ka koma can saman, malam khalifan farko ne ya ce ai kafin?
Hadda Zahabi da yake tada jijiyoyin wuya.
Ko na biyu ne ya ce ai misali ma.
Lala, shi malam yanzu ai ka san hujja a musulunci shine manzon Allah da Alqur'ani.
Da Alƙur'ani. Na'am.
Manzon Allah ya faɗa ko Alqur'ani ne? Kowa ya faɗa in ba manzon Allah ba ne ko Qur'ani ne, kaga malamai za su ce ijtihadin shi ne.
Na'am.
So shi bahasi Allah ne ya ce ai kalla malaman nan ba su da wata aya Alqur'ani.
Na'am.
Aya Alqur'ani ta gaske mai cewa ai kafu babu ta.
Na'am.
Manzon Allah ne ya ce ai kafu, la ba su da wani hadisi daga manzon Allah.
Na'am.
Ƙari akan wannan, ba wani malami mai karɓa sunan malami a duniyar musulunci da yake kafu, la na da wala na yanzu.
Ƙwarai. Tunda kamar yadda kuka faɗa, idan ƙadiyya mas'ala ta zo ta biyo zai ce ai wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza.
La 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 wala a zo a bari Ramadana, ka bari Ramadana ya zo ka gani in ba za su baka labarin sahabi wani yayi kaza ba, yayi kaza, yayi kaza.
Na'am. Za su ba da labarin duk abin da ya faru.
To abin da ya auku ya kokin ma suna ba da labarin su.
Wanda suke so, suke ganin za su iya faɗa.
Illa su me yasa aka kirkiri kafu?
Eh, sosai.
Wani malamin ya faɗa ya ce da gangan wasu abubuwan mu aka yi su saboda akwai gurin da ake so a tsaida mutane kar su wuce. Hakimu wannan Zahabi yake cewa ya tabbata a yi kafa abin da ya gudana tsakanin sahabbai na yaƙoƙinsu,
Na'am. Na'am.
saɓanin da aka samu. Wannan yana nuna ma wannan cutarwar da aka wa Imam Ali alaihi salam da gidan Zahra salamullahi alaiha akwai buƙatar a faɗe su.
Alayhi salam. Na'am.
Kalla ya ce wa ma zala ya murru bina zalika fi dawawin wal kutub wal ajza. Ya ce wannan abin da nake cewa kar a faɗa fa akwai shi a cikin littafai?
Na'am.
Ya ce wala akwai shi.
Allahu.
Wannan ɗan kaɗan ɗin bayan an ƙona na ƙonewa lokacin da hakimu ya zo, Zahabi ya zo, har yanzu akwai birbishin wannan ɗan kaɗan ɗin.
Na'am. Na'am.
Ya ce fayan baki tayyuhu Hadha ma fi bi aidina wa baina ulama'ina. Wannan da ke gaya ma fa bai gushe ba, akwai shi a littafai. Dan sauran abin da ya rage ne tsakanin wanda yake hannunmu da gurin malaman mu.
Da kurin malamai. Na'am.
Yanzu ya za a yi da shi Zahabi? Ya ce fa yammaki tsayuhu, ku tattara shi a batar da shi, ku tattara shi ku dunkule shi ku wa ikhfa'uhu, ku ɓoye shi, kar ku bari aji, bal idamuhu, a halaka shi.
Shi ma kenan. La hawla wala quwwata illa billah.
Me yasa za a yi haka? Yace saboda zukata su yi haske, a tattara su akan su rinka son sahabbai, bayan nan su rinka ce musu radiyallahu anhu. Ya ce wa kitimanu zalika muta'ayyunan anil amma, ku zo ku gaya mutanen al'umman manzan Allah abin da ya auku, wa haramun ne, wajibi ne ku ɓoye musu, kar ku gaya musu gaskiya.
La hawla wala quwwata. Haramun ne.
Su kadai ya ce wa ahadil ulama'i, ba wai kawai wanda bai yi karatu ba, har da wasu ɗaiɗaikun malaman ma kar ku bari su sani. To yanzu ya kake so mu yi?
Kai malam.
Kace akwai su a littafi.
Wato malam wannan ibarar tashi ta yi kama da kamar za ta saka mutum ya yi dariya haka. Cewa a hana kowa, a hana kowa, su ma malaman a bi su duka a hana su.
A hana kowa. To su yanzu sauran malaman ya ce su ma malaman kar ku bari su yi muɗali'a, iya wanda ya kamata ku ba izinin ya ga waɗannan abu, malami munsifi mai adalci wanda ba zai yi san sa rai ba, shi ma adalci zai ba zai san sa rai ba. Ya ce shi ma da ku sharɗanta mishi sharaɗi, in ya gama sai ya ce Allah ya gafarta mu waɗanda suka yi kuskuren da suka yi.
La hawla wala quwwata illa billah. A'a.
Wannan tun lokacin su wane ne? Zahabi. Bayan tafiya su abu nawa ya uku, Allahu a'lam.
Wannan wace irin kariya ce malam?
Wannan a ina ya zo? Siyarwa Alamin Nubala ne na Shamsuddin Zahabi, wafati 748. Wannan kaga shekara ta 748 ya wafati. Ya shekarar mu ɗaruna da yanzu.
Yanzu ka ga malam, ma'ana wata 700 ɗin ta ƙaru daga wancan lokacin.
Ya ma wuce bakwai.
Na'am.
To mu ce bakwai.
700 za a ce, na'am, misali.
Eh, 700 tunda kaga 400 da wani abu ake.
400 da wani abu ake.
Kaga.
Na'am.
Wannan ɗaba'a ta tara 19 a shekara 1417 da 13 afwan, 1993, mu'assasatar Risala Beirut, a share Suriya, a juzi'i na 10, shafi na 100 da wai 93.
99 da uku. Na'am.
Wannan kaga yanzu abinda Zahabi yake faɗa.
Na'am, akramakallah.
Wannan kaga yana ishara da nuni da cewa akwai wani abu da suka samar mai suna kafu. Shi yasa wani malamin sunna ya zo yake cewa wala shi wannan magana kafin da aka faɗa, wanda na faɗa, ba wani malamin da yake kafo insafi.
Kaffu. Na'am. Na'am.
Babu shi. Kowane ma damar malami ne, ba wani mai kafo malam, ba wani mai kafo.
Malam, afwan malam, afwan malam, mun shiga cikin wannan kalmar da yawa, la'alla wani shi zai so ya ji me fassara ta kaf kaf.
Eh. Kame baki, kame baki daga abin da ya gudana tsakanin sahabbai.
Na'am. Ya gudana tsakanin sahabbai.
Ba wani malamin da yake kama baki akan abin da ya gudana tsakanin sahabbai, babu shi.
Na'am. Tsakanin sahabbai.
Kowa yana faɗa, illa kawai yana zaɓar wanda zai faɗa ne, ya aje wanda ba zai faɗa ba.
Wanda zai faɗa da wanda yake so, da wanda ya mai daɗi, wanda kuma bai mai daɗin ma ba zai iya mai kwaskwarima ko ya faɗi ya hakaito abin da yake gaskiya da wanda yake ba gaskiya ba, kawai ya cakuɗa ya faɗa wa mutane.
Yawwa, wanda ya ga yana so ya faɗa, yawa, ya mishi kuskure ba. Eh.
Na'am.
Wannan kuma wani abu ne da dukkan malamai insafi, in ka kalli malaman da suka bi kwakwafin al'amurra sun yi bayaninsu.
Na'am malam.
Wannan yasa akwai malamin sunnan da ya faɗa yake cewa malamai sun kyautata ma sahabbai zato, kuma sun yi ƙoƙari duk wani abu da suka yi su yi ƙoƙari su ɓoye shi, su nema mishi afuwan mafita, su yi mishi tawili wanda zai dace,
Na'am, akramakallah. Na'am. Mafita. Na'am. Su me za a ce, kamar su yi mai kwalliya ta yadda za a kalle shi da fuska mai kyau.
su yi mishi kwaskwarima, kyakkyawan abu ne.
Na'am.
Ya ce duk yadda suka yi ƙoƙari sun yi wannan ƙoƙarin saboda su kiyaye a ɓatar da wani ya ce sahabbai sun ɓace ko kila ya fasikantar da su.
Na'am. Na'am. Domin kare martabas. Na'am.
Ya ce duk me ya samu kai haka, muna so mu kiyaye aƙidar musulmai ne daga ɓacewa, daga ɓata.
Na'am.
Ya ce fi haƙƙi kibarin sahaba, musamman a manya-manyan sahabbai, siyama almuhajirina minhum, musamman almuhajiruna wal ansar da ansaru, wal mubashshirina bis thawabi fi daril qarar, hadda waɗannan da aka ce muna suna cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna suna da matsala, ce suna da matsaloli da malamai suka zo suka yi musu kwaskwari ma.
Na'am. Na'am. Wanda suka zo daga Makka. Ok, har wanda aka ce an yi wa albishir da aljanna.
Lala, haddasu mana. Me yasa muka zo muka yi wannan? Me ya dame mu? Saboda muhajiruna da ansaru da wasu daga cikin waɗanda aka yi bishara da aljanna, mu kiyaye girman su.
Na'am.
Ya ce wa amma ma jara ba'dahum min az-zulmi ala ahli baitin nabiyyi fa min az-zuhuri bihaythu la majala lil ikhfa'i.
La hawla.
Ya ce wa iya menene za ku iya ma kwaskwari ma ku ɓoye?
Na'am.
Ya ce iya wanda aka yi ma Zahara da Imam Ali alaihi salam. Amma wanda aka yi ma Imam Hassan da Imam Husaini da sauran gidan 'ya'yan Zahara zai ɓoyu? Ya ce wannan zaluncin da aka yi ma ahlul baiti yana da bayyana da ba zai taɓa yiwuwa a ɓoye shi ba.
La hawla wala quwwata. In ji shi wannan malami.
Wa min shana'a, wani mummunan abu ne aka yi bi haisu lashtibaha alal ara'i, ba wani kumbaga kan baya, wani abu ne da aka yi baka isa ka gyara shi ba, ma damar za ka bari kwakwalwarka ta yi aiki, ka yi imani da manzon Allah.
Inda za ka sarrafa hankalinka ta inda ya dace ka yi amfani da shi.
Hankalinka ka yarda ka yi imani da manzon Allah, wani abu ne da ba za ka iya gyarawa ba.
Na'am.
Istakadu tashhadu bihil jimadu, wani abu ne da aka yi ko abin da bai da baki ya yi kusa ya buɗe bakin shi ya yi shaida cewa an zalunci iyalan gidan annabi.
Na'am.
Wa yabki lahu man fil ardi was sama, wani abu ne aka yi da wanda yake sama da wanda yake ƙasa sai ya zubar da hawaye a kai.
Na'am.
Wannan ka kalli yadda aka yi ma wannan gidan. Wanne ne da ake za ku iya duk wannan ɓoyewar? Yake cewa wallahi wanda za mu iya kwaskwari mashi a gyaggyara saɓanin da ya auku lokacin Zahara da Imam Ali alaihi salam da sauran sahabbai tsakaninsu da sauransu, duk wannan za mu yi.
Na'am. Na'am. Za a iya ɓoyuwa.
Amma bayan nan fa wanda aka yi ma Imam Hassan da Imam Husaini zai ɓoye ce wannan ba zai taɓa ɓoyewa ba, kuma shine abin da ba su iya ɓoyewa ba dama.
Na'am. Ba zai ɓoyu ba. Na'am.
Shi wannan dama ya bayyana. Wannan menene ya bayyana. Wannan wani malami ne a gurguje. Yawa yake cewa to amma wasu kuma ai hadda shi an zo an hana tsine mai Yazidu, ana rubuta falalolin Yazidu da menene da menene. Ya ce to wannan siyasa ce. Yazidu yana da wata falala ce, waɗanda suka kashe Imam Hussein yana da falala ce.
Hadda za
Malaman nan duk sun san falalolin nan babu su. Ya ce fa in qila fa min ulama al madhhab man lam yujawwiz al-la'ana ala Yazid ma'a ilmihim bi annahu yastahiqu. Ya ce wani zai ce mai ciwo ai malamai a sunna sun hana, wasu malamai a sunna sun hana a tsine mai Yazidu tare da gaskiya cancanta a tsine mai shi.
Kada a la'ance shi. Na'am.
Ya ce qulna tahamiyan an yartaqi ila al-a'la fal a'la. Da gaske mun san ya kamata a tsine mishi, waɗanda suke cewa kar a tsine mishi sun san ya kamata a tsine mishi, yana da falala sun san bai da falala. Amma me yasa suka zo suka tsaya akan Yazidu suka dage? Yace saboda kar ka wuce Yazidu ka yi sama. Eh kana bari aka tsine mai Yazidu za a zo a fara to wai yaushe al'umman manzon Allah suka lalace?
Na'am. Na'am.
Sai a ce a to shi Yazidun wa ya sa shi?
Shi Yazidi, na'am, wa ya sa shi?
A ce to a wane ya sa shi?
Na'am.
To wane ya aka ya sa shi?
Na'am.
Wai shi wane nan wane ne?
Na'am.
Ya ce wannan za mu bar su su yi ta tafiya sama har mu kai gurin da menene ba ma so su kai shi yasa muka zo muka tsaya nan.
Wane ne? Tunda za su tafi sama. Na'am. Kamar yadda suke cewa dai malam bango, kamar yadda suke cewa bangon nan cewa in an taɓa Mu'awiya bango, to shi ma a wannan babin ne.
Yawwa sun ce hijabi ne. Wannan sharhul maqasid ne fi ilmi al-kalam.
Na'am. Tunda an tafi saman malam su ma misali na can saman, ai abin da suka yi bai ƙasa da abin da Yazidin yayi ba.
Yau so wannan kaga yake cewa menene Taftazani ne a wilada, wannan kowa ya san Taftazani a bugun Darul Ma'arif Nu'maniyya shekara ga littafin nan juz'i na 2 shafi na 307.
Na'am. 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 Na'am, akramakallah.
Wannan abubuwa ne da yawa na yi ishara da wasunsu a shirin mu leƙa mu gani wanda ba buƙatar ya zama cewa na maimaita.
Na'am, akramakallah. Na'am malam.
Malam a dunkule wannan ya bayyana cewa mutum yana so ya yi bahasin abin da aka ma ya auku da As-Siddiqatul Kubra da Imam Ali alaihi salam, ya auku da gidan Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Salamullahi alaiha.
Na so in ce kada ya tsammanin zai je ya samu wani abu ne 100% ya ga abubuwan da suka kula ɗan kaɗan ne malaman nan suka ruwaita.
Na'am. Duk wannan faɗin da ake yi ɗan kaɗan ne.
Duk wannan ɗan kaɗan ne ya fi zuwa hannu. Ai faɗan da suka yi ne ya sa wani ya ɓace ai malam.
Allah.
Da ba su yi faɗan ba iya abin da zai zo ma al'umma Allah kawai ya san iyakar shi.
Na'am.
Amma wannan faɗan ne da suka yi ya zama cewa ɗan kaɗan ya zo. Wannan ɗan kaɗan kuma ɗin shine yanzu muke faɗa fa.
Na'am.
Wannan ɗan kaɗan ɗin ne muke faɗa fa.
A shi ne ake cewa 'yan Shi'a sun yi kaza.
Ana cewa mun fita addinin musulunci mun tada zaune tsaye. Wallahi maulana ina ga gaskiya abin da ya auku ya bayyana. Wannan ina faɗa wannan abin da muke faɗa ɗan kaɗan ne alhaqqu wal insaf.
Wai.
Wanda ya iya ya tsira ne malam, wanda ya tsira ne, wanda Allah ya tsiratar da shi ya shigo hannun al'umma.
Burbushi ne malam. Na'am.
Amma me yasa suke mai Imam Ali alaihi salam Da Ahlul Baita alaihimus salam wannan gaba ɗin wacce aka hana mu sani hakikanin 100% wace irin gaba suka yi.
Gaba da ƙiyayya.
Kawai wani abu ɗan kaɗan ne ya shigo hannu, musamman ma in ka bibiyi littattafan malaman sunna. Wannan littattafan Ahlul Baita alaihimus salam zaka samu mai yawan da ya wuce na sunna insafi.
Salam.
Wannan kuma ɗabi'i ne, saboda dama ci gaban waɗancan 'yan gane kashe nan Imam Ali da Sayyida Zahara ne tun a wancan lokacin.
Ɗabi'a ne, na'am. Na'am. Salamu alaihi. Tun a wancan lokacin.
Saboda haka su ko an ce kar su ruwaita sai sun ruwaita, ko an ce kar su rubuta sai sun rubuta malam.
Kasi za su yi, na'am. Dama su a shirye suke malam. Na'am. Suna shirye ne da duk abin da zai faru wa'innan.
So yawa wannan ni da ina magana akan ka'idar da na faɗa cewa da abin da zan faɗa abin da malaman sunna suka faɗa ne.
Na'am. Na'am.
Wa illa wasu abubuwan da ba su faɗa ba a shi'a menene an faɗi me ya faru akai.
Na'am.
Allah ban da wani alaka da shi, saboda wannan hujja ne akan ɗan shi'a, wanda ba ɗan shi'a ba wannan ba hujja akan shi bane.
Na'am.
Hujja akan shi shine menene abin da malaman sunna suka rubuta ya tabbata a duniyar karatu.
Na'am.
So tambaya, me yasa wannan kiyayya din da wannan gaba din? Me yasa wannan fatin Qurayshawar yake da wannan gaba da wannan kiyayya din da Imam Ali alaihi salam?
Na'am malam. Na'am. Me yasa haka akramakallah?
Imam Ali alaihi salam yake cewa na farko ya faɗi su wane ne da kanshi. Wannan da na ce Qurayshawa ne ba ni fa na faɗa ba fa, Imam Ali ya ce Qurayshawa ne, wannan fatin ne na Quraysh.
Na'am. Shi Imam Ali ne ya faɗa.
Imam Ali ya faɗa.
Na'am.
Yake cewa wannan nau'ukan baƙin ciki ne da gaba da ƙeta da mugunta da sharri suke da shi akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke da.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Illa manzon Allah sallallahu la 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 akan manzon Allah ne.
Wato shi ba akan shi ba ne ba, akan manzon Allah ne. To.
Su ma gada suka yi. Matsalar su da manzon Allah ne.
Gadan musu shi aka yi kenan.
Yawa, matsalar su da manzon Allah ne su wannan fatin Qurayshawa. Illa yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi ƙarfin da ya fi ƙarfin su, ba su da yadda za su yi da shi.
Ya fi ƙarfinsu. Babu ma misali. Na'am.
Saboda haka yanzu tun da ba mu da yadda za mu yi da shi, wannan yana nuna kuma dole mu yi haƙuri mu karɓi abin da ya zo da shi. Wannan yasa suka karɓa, dole suka karɓa, kuma ba su da yadda za su yi da shi.
Suna masu ƙasan shi.
Kuma ba kawai ba su da yadda za su yi da shi, ba wai ba su gwada ba ne.
Na'am. Na'am.
La da zagi da ƙoƙarin safa ma mutane al'umman musulmi, banda a da sun yi ɗaukar takubba, bayan sun gama da takubba sun kasa nasara a kan shi, suka dawo suka ce sun shiga addinin nan.
Da abin da za su iya yi sun yi. Na'am.
Bayan sun shiga addinin nan, wannan fatin nasu ya ci gaba da aikin shi a cikin al'umman musulmi. Yau su zage manzon Allah, gobe su nuna abin da yake faɗi son rai ne, gata su yi mishi kaza, jibi su cire za a kashe shi, gata a yi mishi kaza, a haka bayan haka a haka duk ba su ci nasara ba.
Na'am.
Suka ce to bari banda na baki da suka yi a can baya suna kafuransu, da haka suka tattara su suka aje, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tafi, suka sauke ma Imam Ali alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Banda na baki da suka yi a can baya. Na'am. Su faɗa a faɗa, su faɗa a faɗa. Na'am. La hawla wala.
Wannan wala Allah wani ya ce a ina ka samu
Na'am malam.
ko haska muna.
To malam, kusan minti 2 ne ya rage mana, la'alla ko za mu iya karkare shi a cikin
So wannan a dunkule Imam Ali alaihi salam yana cewa wannan fa zaqa'in din, wannan kiyayyar da manzon Allah ya ta zubar da hawaye a kai,
Na'am. Ai.
wacce za ta sami gidan Zahra salamullahi alaiha, ke cewa ba fa gidan ne yake da gabar da suke da ita, tunda dama mun faɗa gidan wane ne shugaban gidan? Manzon Allah.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Manzon Allah. So yanzu shi ba zai yi su yi mishi abin da suke so su yi ba.
Na'am.
Sun yi iya abin da za su yi, in suna yi ya zo ya warware abubuwan da suka yi.
Na'am.
Wani lokaci ma kafin su yi wahayi ya zo ya ba da labari. So ba su da yadda za su yi da manzon Allah. Yanzu me ya rage?
Na'am.
Mu jira manzon Allah ya tafi. Manzon Allah ɗin nan in ya tafi, yawa ba su da yadda za su yi.
Shi sun riga sun sallama wannan babu yadda za a yi da shi.
Saboda haka yanzu me suke fata?
Na'am.
Ya tafi. In ya tafi, yanda za su yi gaba da Imam Ali alaihi salam, kaga ba za su yi da Sayyida salamullahi alaiha ba.
Na'am.
Wannan yasa yanda aka yi ma Imam Ali a yafi yanda aka yi ma Sayyida, yafi na Sayyida salamullahi alaiha. Yanda za su yi wa Imam Hassan da Husaini, kaga dole ya fi na Imam Ali alaihi salam,
Na'am.
dole ya fi na Imam Ali alaihi salam. Me yasa suke? Imam Ali ya ce wallahi wannan haushin shi ne na manzon Allah suka tattara suka abana. Asasin matsala din tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta fara.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da gaske Imam Ali akwai abubuwan da yayi shi ma duk ƙarshe in ka tattara su wanda su suka sa suna koma ga manzon Allah ne.
Na'am. Za ga suna komawa can ɗin ne.
Tunda akwai wata tattauna da ta gudana tsakanin shi da Khalifa Usman, ya ce ka san me yasa fatin Quraysha ba sa son ka?
Ya ce ɗaya daga cikin laifinka ka kashe musu magabata. Saboda haka wani magabatan Imam Ali da wani suna ya kashe su? Kawai zuwa ya kashe su ne? Lala, musulunci aka kira, suka ɗauka takobinsu suka ɗora ma manzon Allah.
Shi ma ya ɗauko tasa.
Imam Ali ya zo ya kare manzon Allah da musulunci.
Na'am.
So wannan a dunkule, insha Allah zama mai zuwa, Malam Muhammad, za mu ɗora daga gurin da muka tsaya insha Allah.
Na'am, akramakallah. To akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan babbar gudunmawa, Allah kuma ya sa a mizani, Allah ya girmama lada, akramakallah. To masu kallon mu masu daraja, da fatan wannan shiri ya ilmantar da ku kuma kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirin nan namu mai taken Gidan Zahra salamullahi alaiha. Da haka ne lokaci ya mana halinsa, insha Allahu ta'ala a nan ne za mu dasa aya. A madadin gidan TV Alwilaya Hausa, ni Muhammad Dauda da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.